Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya, shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ni da Mijina, wanda yake zuwar muku a duk ranar Litinin, wallafar Maryam Muktar. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja shirin a halin yanzu.
Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda Najma ta ce, "To, Yaya Habib baya gari ne?" Sultana ta ce, "Yana gurin aiki." Ta faɗi tare da shigewa kicin ta ɗauko drinks ta fito, ta koma sama. Najma da ta ga da gaske ba abinci za su yi ba, ta tashi ta shiga ta dafa indomi. 10 ya yi, Najma na shirin tashi ta kwanta ta ji an buɗe ƙofa. Habib ne ya shigo. Najma ta ɗan dukar da kai tare da cewa, "Yaya Habib, sannu da zuwa." Kallon ta yayi tare da cewa, "Najma, kin zo? Abba ya gaya min." Najma ta ce, "Eh." Sama ta ga yayi, ta koma ta zauna. Ko da yayi sama, bedroom nashi ya shiga ya ajiye kayan shi ya wanka. Falo ya sauko, Najma na zaune ya ce, "Najma, kin ci abinci?" Ta ce, "Eh, na yi indomi." Ya wuce, kicin ta ga ya shiga, yana dafa ruwan tea. Najma ido ta bi shi da shi, ya gama ya wuce sama. Miƙewa ta yi ta kashe TV ɗin, ta yi sama ita ma. Daidai za ta shiga bedroom ta ga Sultana ta fito daga bedroom. Kallon ta yi tare da cewa, "Habib ya dawo?" Najma ta ce, "Eh." Bedroom ɗin shi Sultana ta nufa. Har ta shiga, Najma na kallon ta. Najma ta buɗe ƙofa ita ma ta shiga. Sultana na shiga ta ga Habib yana toilet, ta fito. Najma ta ji ƙarar buɗe ƙofar ɗakin Habib. Ta taso da sauri ta ɗan buɗe ƙofar ɗakinta. Sultana ta gani ta fito daga ɗakin Habib ta wuce ɗakinta ta rufe ƙofa. Najma abin ya ɗaure mata kai. Wata zuciyar ta ce mata, to ko faɗa suke yi? Wata kuma ta ce mata, to ko dai ba su son juna ne? Wata ta ce mata, amma shi ya kawo ta, ita ma kuma ba ta nuna ba ta yi. Haka Najma ta yi ta sake-sake a zuciyarta. Washe gari around 9, Najma ta farka, falo ta fito ta ga alamar Sultana bata tashi daga bacci ba. Kicin ta shiga ta dafa indomi ta fito ta zauna a dining tana ci. Tafiya ta ji, ta juya ta ga waye. Habib ne ya nufo hanyar kicin ɗin. Najma ta ɗan yi ƙasa da murya tare da cewa, "Ina kwana, Yaya Habib?" Ya amsa tare da wucewa kicin. Egg ya soya ya fito ɗauke da tea a hannun shi. Ƙaramin falo ya shiga ya zauna yana ci. Najma da mamaki ya gama kashe ta, yana gamawa ya koma sama. Aikin ofis yake yi sosai. Sultana sai 11 ta tashi, ta gama shirinta. Falo ta fito sanye da black jeans da white t-shirt. Sun fito mata dukkan surar jikinta, kanta babu komai. Ta saki gashinta wanda ta yi makalba har gadon bayanta. Ƙamshin turarenta kawai ke tashi. Najma na dining tana zaune, Sultana bata ce mata komai ba. Ta zauna a falo. Najma wani banzan kallo ta yi mata tare da ɗauke kai. Cikin ranta ta ce, "Kin ji haushi dai, mijinki shi ke dafa ma kanshi abincin da zai ci." Sultana kallo kawai take yi har 1 ya yi. Miƙewa ta yi ta koma sama. Sallah ta yi ta sake fitowa. Najma dai tana falo har yanzu. Sultana ta zo za ta wuce. Najma ta ce, "Anti, ina kwana?" Sultana ta amsa tare da cewa, "Kin tashi lafiya?" Najma ta ce, "Lafiya lau." Sultana ta shige kicin ta dafa indomi ta fito a dining tana ci. Shigowar Habib ya sa ta ɗago kai. Habib ne ya kalle ta tare da cewa, "Sultana, kin tashi?" Ta yi ɗan murmushi tare da cewa, "Dama kana gida? I thought ka fita aiki." Habib ya ce, "No, ina gida, yau Sunday fa." Ya faɗi tare da nufar dining ɗin ya zauna. Kallon ta ya tsaya yana yi, ta yi wani irin kyau. Murmushi ya tare da cewa, "Sultana, kin yi kyau fa." Ta yi murmushi kawai. Habib ya ce, "Gobe za ki koma school, right?" Ta ɗaga kai alamar eh. Habib ya ce, "Sultana, ki kira Aimana ta dawo nan da zama mana. Kin ga za su ji daɗin zama ita da Najima." Sultana ta girgiza kai tare da cewa, "Ban san Aimana ta zo gida. 'Cause za ta ga yanayin zaman mu. Ka san ita tana da magana, so za ta yi questioning ɗina." Habib ya ce, "Sultana, zaman da muke yi a yanzu ke ce kika zaɓi hakan, kuma ni baki nemi zaɓi na ba. Abin da kike so shi na yi, but ina jin tsoron na kasa. Idan ko na kasa, to ni ma zan yi abin da nake so." Sultana haɗe rai ta yi tare da cewa, "Habib, duk abin da kake so za ka iya yi, amma ban da ƙarin aure. Habib, bana jin zan iya zama da kai muddin ka ƙara aure, saboda ba zan iya sharing miji ba." Habib ya ce, "Sultana, me yasa wai kina son kanki da yawa?"
Sultana miƙewa ta yi tare da cewa, "Ba na son maganar nan, mu bar shi kawai," ta faɗi tare da tafiya. Habib ya miƙe tare da fita daga gidan. Asra na zaune tare da friend ɗinta Kubura a babban falo da ke gidansu. Asra ce ke cewa Kubra, "Najeriya ba daɗi Allah, ni fa na yi zaton irin zan ga fancy ƙasa." Kubra ta ce, "Idan fa kika saba za ki ji daɗinta." Asra murmushi ta yi. Kubra ta ce, "Asra, wai ina Abdallah?" Asra tsaki ta yi tare da cewa, "Abdallah ai ba ni da labarin shi yanzu." Ta faɗi tare da ɗaukan cup ɗin drink tana sha. Kubra ta ce, "Haba Asra, Abdallah fa yana son ki, kuma zai iya baki duk kulawar da kike so." Asra ta kalli Kubra tare da cewa, "Kubra, kin san mene matsalar shi?" Kubra ta ce, "A'a." Asra ta ce, "Abdallah yana taƙama da kuɗi ne, yana da jin kai, yana da zafin zuciya. Saboda zafin zuciyar shi, ko magana cikin nutsuwa baya yi. Abdallah ba shi da time ɗina, bai san yadda zai kula da mace ba, bai iya fitar da feelings ɗin shi ba. Ni kuwa duk namijin da zan aura zai zama wanda ya san wace ce mace, wanda zai iya bani kulawa, wanda ya amsa sunan namiji. Ni kuma zan zama baiwa gare shi, duk abin da bai fi ƙarfina ba zan yi mishi." Asra murmushi ta yi tare da cewa, "Kubra, mijina zai ji daɗin da ba kowane namiji ne ke samun shi ba. Tsakanina da mijina babu kunya." Kubra ta yi murmushi tare da cewa, "Asra, zan so na ga mijinki, shi kuwa ya ji daɗi." Asra murmushi ta yi kawai suka ci gaba da fira. Around 4, Sultana na kwance a bedroom ta ji sallamar Aimana. Tana ji ta san ita ne. Najma na zaune tana chat a phone ɗinta. Aimana ta shigo. Da murmushi ta ce, "Sannu, ya kike?" Najma ganin yadda Aimana ke murmushi yasa ita ma ta yi mata murmushi tare da cewa, "Aimana ko?" Aimana shigowa ta yi ta zauna tare da cewa, "Sultana fa?" Najma ta ce, "Tana bedroom." Aimana ta ce, "Ki ce tana miki miskilanci. Na san ba ta fitowa," ta faɗi tana murmushi. Najma ta ce, "Ba ta fitowa kuma ba ta magana ko kaɗan." Aimana ta ce, "Ayya, ki yi haƙuri, wallahi haka take." Miƙewa Aimana ta yi ta hau sama, Sultana na kwance abinta. Aimana zama ta yi tare da cewa, "Sultana, kina nan ke kaɗai?" Sultana ta ɗago kai tare da cewa, "Aimana, daman ina neman ki." Aimana ta ce, "Ina jin ki." Sultana ta ce, "Habibu ya ce ki dawo nan da zama saboda sister ɗin shi za ta zauna a nan. So gidan yana yi mata shiru, sai ku zauna tare." Aimana ta ce, "Sultana, kina ganin hakan zai yiwu?" Sultana ta ce, "Ke bana son surutu, ki yi packing gobe ki dawo," ta faɗi tare da mai da kanta a filo. Aimana ta miƙe ta koma falo, fira suka fara ita da Najma sosai har ana dariya. Habib ne ya shigo, kallon su yayi tare da cewa, "Aimana, kin zo kenan?" Aimana ta ce, "Eh yaya Habib, na zo. Eh yaya Habib, na zo ganin Sultana ne." Habib ya yi murmushi tare da cewa, "Yau yadda na ji gidan nan ana dariya na san ke ce kika zo," ya faɗi yana murmushi. Aimana ta ce, "To, 6 yayi, bari na wuce." Habib ya ce, "A Aimana, ai sai dai ki kwana, gobe sai ki je ki ɗauko kayan," ya faɗi tare da yin sama. Bai jira me za ta ce ba. Aimana ta kalli Najima tare da cewa, "Kin ga yaya Habib bai ma saurare ni ba." Najima murmushi ta yi tare da cewa, "Ai better dai da bai saurare kin ba. Yanzu na fara jin daɗin gidan nan." Aimana dariya ta yi, ta miƙe suka shiga bedroom. Sallah suka yi, sannan suka dawo falo. Habib bedroom ɗin Sultana ya shiga, tana kwance tana karanta novel. Habib shiru yayi yana kallon ta. Sultana ta ɗago kai tare da cewa, "Habib, ya dai?" Zama yayi tare da cewa, "Sultana, kina nan ke kaɗai?" Sultana ta ce, "Ciwon ciki na ji kamar zan yi. Kuma ka san baya zo min da sauƙi." Habib ya ce, "To kin sha magani?" Ta ɗaga kai alamar eh. Habib ya ce, "To Allah ya ƙara sauƙi, ki je ki yi sallah." Ta ce, "To." Habib ya miƙe tare da cewa, "To Allah ya ƙara sauƙi. Gobe za ki je school ko?" Ta ce, "I." Ya ce, "To bari na sa a kai miki motanki a sa petrol." Ta ce, "To." Fita yayi, ya sa mai aikin gidan ya fita da motar. Bedroom ya koma yana aikin shi. Aimana kuwa suna zaune, Najima ta ce, "Wai ba ku yi dinner ba ne?" Najima ta ce, "To anti ɗin nawa ba ta girki. Tunda na zo ba ta yi abinci ba." Aimana ta ce, "To me kuke ci?" Najima ta ce, "Ina yin Indomie. Yaya Habib kuma baya cin komai sai tea." Aimana miƙewa ta yi tare da cewa, "Zo mu je kicin ɗin." Shiga suka yi, Aimana ta ɗauko cikin ta gyara. Jollof ɗin kuskus suka yi, ta saka vegetable, ta shirya komai akan dining. Habib na sakowa zai fita. Najima ta ce, "Ya Habib, ga abinci Aimana ta yi." Habib ya ce, "No Najima, ku ci, ni zan je restaurant." Har zai fita, Aimana ta ce, "Please yaya Habib, wallahi saboda kai nai." Murmushi ya yi nufi dining ɗin ya zauna. Aimana ta zuba mishi, ya yi mishi daɗi sosai, dan ya ci da yawa. Yana gamawa ya ce, "Ku kira Sultana kuwa? Kun kira Sultana kuwa?" Aimana ta ce, "Ai ba ta jin daɗi, ba za ta iya cin abinci ba. Na san dai za ta sha fresh milk." Habib ya ce, "Okay, Miƙewa ya ɗau fresh milk da cup ya nufi bedroom ɗin Sultana. Tana kwance, da alama sallah ta gama. Habib ya ce, "Dear, fresh milk na kawo miki." Sultana ta ce, "Thank you. Ka san kuwa shine kawai zan iya sha." Amsa ta yi ta sha kaɗan. Habib ne ya ce, "Sultana, zan so ki zama kamar yadda Aimana take." Sultana ta yi shiru. Habib ya ce, "Aimana, she is very nice. Ba ta da matsala. Yanzu har abinci ta yi zuwanta." Sultana bata san me yasa kiki Sultana, ban san me yasa kika zaɓi zama haka ba. Sultana ta ɗago kai tana kallon shi tare da cewa, "To ko za ka auri Aimana ɗin ne?" Habib wani irin mamaki ya kama shi tare da cewa, "Sultana, wannan wani irin magana ne?" Sultana ta ce, "Habib, ai a yadda kake nufi Aimana tafi ni. Ba zan yi maka musu ba, zai iya zama tafi ni ɗin, amma ka sani ni bani da haɗa kaina da kowa, akwai wanda na fi, akwai wanda suka fi ni. Habib, idan har baka so muna samun matsala a tsakaninmu, ka daina yi min maganan na koma irin haƙƙin wani. Aimana ƙanwata ce, na sani babu aure tsakaninku, so better ka daina zaton zan koma yadda take." Habib miƙewa ya tare da cewa, "Wai Sultana, me kika ɗauki kanki? Wani irin girman kai kike da shi? Sultana, mijinki ki ma baki raga mishi ba? Shawara na baki, ki canza halin da kike yi, dan ba zai kai ki ko ina ba. Yau kwanan ki 8 a gidan nan, babu wani abu da zai nuna auren soyayya muka. Haba Sultana, me damuwarki?" Sultana shiru ta bata ce mishi komai ba. Habib ya juya ya fita. Washe gari tun da safe ya fita aiki. Sultana ma 8 ta fita, duk da ta tashi ba ta jin daɗi. Aimana gida aka bar ta saboda lecture ɗinsu bai zama serious ba. Yawancin students ɗin ba su gama zuwa ba. Sai Najima da ta je, ita ma bata daɗe ba ta dawo 11. Sultana sun yi lecture masu yawa don bata dawo gida ba sai 6. Da ƙyar take driving saboda ciwon cikinta ya taso mata sosai. Sanda ta shigo gida, Aimana da Najima na falo. Duk wanda ya ganta ya san bata jin daɗi. Cikin sanyin murya ta ce, "Aimana, please kawo min ruwan Lipton." Juyawa ta yi ta hau sama, tana zuwa ta shiga ta yi wanka, ta yi sallah. Cire kaya ta yi ta ɗaura tawul a jikinta. Kan gado ta kwanta tana mai da numfashi saboda ciwon da take ji a jikinta. Habib kuwa sanda ya shigo su Aimana na kicin, sama ya wuce don ba su san shigowar shi ba. Wanka ya yi ya kwanta saboda gajiyan da ya yi. Washe gari jikin Sultana ba daɗi don har zazzaɓi ya saukar mata. A haka ta lallaɓa ta je school. 4 ta dawo saboda jiri da take ɗaukanta. Habib kuwa aikin gaban shi kawai yake yi, don ko da ya dawo bai nemi Sultana ba. After 2 days jikinta ya yi zafi sosai, ga ciwon mara da ya dame ta. Kwance take ba ta iya cin komai. Yau ya kama Wednesday, tana kwance around 6:30. Aimana ta shigo, zama ta yi tare da cewa, "Sultana, ba za ki ga Dr. Tahir ba? Kin ga fa ciwon nan yana da matsala." Sultana da ƙyar ta ce, "Aimana, zan je hospital anjima." Aimana ta ce, "Yaya Habib ya sani kuwa?" Sultana ta ce, "Rabu da shi Aimana. Shi yasa bana nadamar abin da na yi mishi." Aimana ta ce, "Haba, wai wane irin rayuwa kuke yi? Sultana, bedroom ɗin shi daban, naki daban, kamar wasu maƙiya." Sultana shiru ta yi tare da juya baya tana mai da numfashi. Aimana ta fito daga bedroom ɗin Sultana kenan sai ga Habib. Aimana ta matsa tare da cewa, "Yaya Habib, Sultana fa bata da lafiya, yau 2 days kenan." Habib ya juya yana tafiya tare da cewa, "Allah ya bata lafiya." Bedroom ɗin shi ya shiga, Aimana kuwa nan aka bar ta tsaye tana kallon ikon Allah. Har wurin 10 Sultana ta ji ko bacci ba za ta iya yi ba. Miƙewa ta yi ta shiga ta kira Aimana suka tafi asibiti. Habib daga bedroom ɗin shi ya ji fitar mota. Ba su fi 2 hours ba suka dawo. Habib har time ɗin yana aiki. Sultana maganin da aka bata ta sha, sannan ta koma ta kwanta. Sultana cikin ikon Allah ta ji sauƙi sosai. Sultana sai da ta yi one week bata ga Habib ba, ita ma bata neme shi ba kamar yadda bai neme ta ba. A haka aka yi ta rayuwar har na tsawon wata 5. Yau ya kama Monday, don yau sati 2 kenan Sultana bata sa Habib a idanuwanta ba. Haka bai dame ta ba, in dai ba kishiya zai yi mata ba. Tana kwance akan kujera Aimana ta shigo, da alama daga school ta dawo. Zama ta yi tare da cewa, "Sultana, lafiya na ganki shiru?" Sultana ta ce, "Aimana, lafiya ƙalau, kin dawo?" Aimana ta ce, "Eh." Shigowar Habib ya sa Aimana miƙewa tare da cewa, "Ya Habib, sannu da zuwa." Amsawa ya tare da wucewa ciki don ko kallon Sultana bai yi ba. Ita ma ɗin bata kalle shi ba. Aimana ce ta ce, "Wai wane irin abu kike yi ke da Yaya Habib? Ba ku magana ne?" Sultana ta yi murmushi, ta gyaɗa kai tare da cewa, "Aimana, ki je kawai, ba za ki gane ba." Muryar Najima da ke cewa "Har kin dawo?" Ya sa suka yi shiru.
Aimana ta ce, "Eh, na dawo," ta faɗi tare da miƙewa ta shiga ciki. Sultana miƙewa ta yi ta hau sama, sai ta tsaya bedroom ɗin Habib. Ta shiga, yana zaune a kan sofa yana waya, da alamar wayan tana mishi daɗi. Sultana tsayawa ta yi don ta fahimci da wa yake waya. Hakan yayi daidai lokacin da ta ci ya ce, "Asra, kar ki damu, zan zo anjima, bari na huta kaɗan." Sultana wani duhu ta fara gani. Habib ne ya juyo ya ganta a tsaye tana kallon shi. Idonta ya yi jajur kamar wuta. Ajiye wayan ya yi tare da cewa, "Lafiya na ganki a nan? Don na san nan ba muhallinki ba ne, kuma ba wurin zuwanki ba ne." Sultana ta matso kusa tare da cewa, "Habib, wace ce Asra?" Habib wani kallo ya yi mata tare da cewa, "Ba ki da hujjar sanin wanda nake waya da shi, saboda time ɗina ma ba ki da shi. To kin ga ba ki da wani dalili." Miƙewa ya yi zai fita, Sultana ta sha gaban shi tare da cewa, "Habib, yanzu girlfriend gare ka a waje?" Habib ya ce, "Wait Sultana, ba girlfriend ba ce, matar da nake shirin aure ce zuwa next month." Sultana ba ta san sanda hawaye ya fara bin idanuwanta ba. Cikin sautin kuka ta ce, "Habib, wallahi ka yi aure, wallahi Habib ka yi aure, zan iya mutuwa. Habib, ba zan iya zama da wata ba." Habib ya ce, "Ki yi haƙuri, time ya ƙure miki. Na baki time iya wanda nake ganin zan iya, baki yi amfani da shi ba." Sultana hannu ta sa a kai ta dafa ta saki wani ihu, sai da kowa na gidan ya ji. Habib sai dai ganin ta kwance a ƙasa ya ta suma. Da sauri ya ɗauke ta ya ɗora ta kan gado. Da sauri Najima da Aimana suka shigo. Kwance suka ganta. Habib ya yayyafa mata ruwa. Da sauri Aimana ta matso tare da cewa, "Lafiya? Me ya same ta?" Habib ya ce, "Kar ki damu, ba ta jin daɗi ne." Aimana ta ce, "Yaya Habib, ihun ta fa na ji." Ya ce, "Aimana, ku je, ba komai." Fita suka yi, Sultana a hankali ta buɗe idanuwanta, hawaye yana bin gefen idanuwanta. Habib kuwa wayan shi ke ta ringing, yana dubawa ya ga Asra ce. Sultana ma ta gani. Miƙewa ta yi, jiri na son ka da ita, ta dafa bango ta yi hanyar ƙofa. Habib ne ya katse ta da cewa, "I am sorry Sultana, this Saturday za a yi sa rana. Ki yi fatan hakan shine alkhairi." Sultana tsayawa ta yi cak, juyowa ta yi tare da cewa, "Habib, ka san Allah, daga ranar da aka ɗaura maka aure da yarinyar nan, kafin ka tafi ɗaurin aure za ka sallame ni. Dan ba zan iya zama da kai ba. Ni zan iya bar mata kai, dan bana sharing abin da nake so." Habib miƙewa ya tare da cewa, "Sultana, ai ni bana cikin abin da kike so, saboda duk abin da kike so ba za ka mishi abin da kike min ba. Abin da kike so, abin da kike yi min, maƙiyinki kawai ya dace ki yi ma. To yanzu time ɗina ne, zan ƙara aure, kamar yadda na yi haƙuri da ke, haka za ki yi haƙuri da ni. Na yi iya yadda zan yi, kina maganar saki, wallahi Sultana, ko duniya za ta taru a kaina ba zan sake ki ba, kuma ba zan janye batun aure na ba." Sultana da gudu ta fita daga bedroom ɗin, ɗakin da ta shiga ta rufe da key. Sultana aikin kuka ta dasa har idonta ya kumbura. Habib kuwa fitan shi ya wuce gurin Asra. Sultana na kwance wajen 10 ta ji shigowar Habib, kuma ta san daga inda yake. Nadamar sanin Habib kawai take yi. Habib kuwa bai ƙara barin sun haɗu da Sultana ba. Bayan kwana 2 ya shirya ya je Kedi ya yi masu Abba da Hajiya bayani. Da ƙyar Abba ya yarda da batun auren. A ranar Habib ya dawo Abuja yana godiya ga Allah da Abbansa ya yarda.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.